Bayan binciken da muka yi, mun gano cewa kina ɗauke da wannan cutar na polycystic ovarian syndrome, wato PCOS. Amma kuma wani abu shi ne, za ki iya ba sai kin magance shi ba, sai lokacin da kika yi aure kike neman ciki sannan za ki magance shi. Yanzu ba sai kin magance ba, zai kawo miki matsala ba in baki magance shi ba yanzu. Irin wa'innan kalamai da ma wasu irin kalamai shi ne matan da aka ce musu suna da PCOS kafin su yi aure suke ji a wurin likitocinsu. Da yawa suke ɗauka haka ne, sai ba za su magance ba, sai har in sun yi aure suna so su samu ciki, ciki bai samu ba, sai a zo a fara neman magani. Daga nan sai a fara yin a yi wannan test ɗin, a yi wannan test ɗin, a yi wannan test ɗin, har a zo ba a sani ba, shekara 3 ya wuce, shekara 4 ya wuce, shekara 5 ya wuce, har a kai shekara 10 ko fiye da haka. Lokacin da za a kai shekara 8 ko shekara 10, mace ta riga ta samu diabetes, sai a ce tana da ciwon siga, sai kuma a zo hawan jini, daga hawan jini sai a ce mace tana da ciwon ƙafa, sai kuma su prolactin su zo su hau da sauran abubuwa. Mata, be very careful, be very careful. Kin ga wannan, wallahi this is one of the most expensive mistake da za ki yi a rayuwanki. Kina da PCOS and somebody will tell you kar ki magance shi sai kin zo haihuwa. This is expensive. Kin san abin da ake ce ma yaro bai san wuta ba sai ya taka? To wallahi wannan shi ne. Idan har kika yi mistake kika ƙi magance PCOS ɗinki, ke ba PCOS kaɗai ba, hormonal imbalance kaɗai aka ce kina da shi, baki magance shi ba, kika bari sai kin yi aure, sai ran da kike jin za ki ɗauka ciki za ki magance. I am very sorry to tell you, kina da matsala. If women da suke da PCOS za su faɗi muku how they regretted, nadaman da suke yi na rashin magance shi kafin su yi aure, wallahi sai kun tausaya musu. It is not funny. PCOS ya wuce tunaninki. A jikin mata dai, a jikin mata a ce mace tana da PCOS, to gaskiya an ɗaura miki aiki, astaghfirullah. Kar ki yi wannan mistake ɗin. Don't do that mistake. Kar ki fara. Kuma in ke uwa ce, idan aka ce yarinyar tana da PCOS, I am begging you, ina roƙon ki dan Allah, kar ki aurar da yarinyar nan wai ba a magance ba. Because za ki sa yarinyar ki a cikin wani hali, kuma ita yarinyar da bata magance ba tana cikin wani hali. Kai auren nan zai ringa rawa. Saboda wurin mu'amalan aure kaɗai yarinyar ki za ta samu matsala. Sisters ɗina da ke da wannan PCOS za su ba ku labari, they know exactly what I'm saying. PCOS ya wuce tunanin abin da ake faɗa muku kawai, all these symptoms da ake mentioning ya wuce wannan. Is beyond that. Gaba ɗaya system ɗin jikinki sai PCOS ya taɓa. Gaba ɗaya system ɗinki, think of anything. Ƙarshe dai ƙwaƙwalwa ce ko, to sai kin samu depression da anxiety. So this is an important message. Wannan magana ce daga ni. I am saying this to you. Ina faɗa muku this maganan nan daga zuciyata ce har ga Allah. Wallahi kar ki wannan mistake ɗin. Kar ki yi wannan mistake ɗin. Sannan idan ka fara magance PCOS, ki mai da gaske, kar ki mai da wasa. Allah ya ba da sa'a.